Su za su je jahannama nan?
Mafiya yawancin 'yan TikTok idan ba su shirye sun koma ga Allah ba. Ni dai kawai na ɗauki TikTok gaskiya a sabgogin shedan da dujal na ƙarshen zamani. Saboda duk mai hankali ba zai irin wannan nau'ikan abubuwan da muke yi ba, ban cire kaina ba.
Wannan ita ce makomar mafi yawan 'yan TikTok daga bakin shahararriyar 'yar TikTok wacce ake cewa Babiyana. Ta yi waɗannan kalamai ne bayan bayyanar bidiyon tsiraicinta wanda aka yada a wata hira ta musamman da Dala FM ta yi da ita. Duk da yake irin waɗannan maganganun da suke fitowa daga wajen ahalin TikTok bai fiye zama darasi ga masu sana'a irin tata ba, domin ita ma ɗaya ce daga cikin mutanen da malamai suka jima suna musu nasiha tare da gaya musu hatsarin halin da suka jefa kansu na tallata tsiraici da baɗala a manhajar TikTok. Wani matashi da ya mafarki ya ga tawaga-tawaga na 'yan TikTok a wutar jahannama, ya ga tawaga-tawaga ta mawaka da 'yan fina-finai, yana kuka yana ba da labarin abin da ya faru. Abin da ya yi bai zama darasi ba ga da yawa daga cikinsu, ci gaba suka yi da abin da suka yi tare da cewa sun yi jimami. Kai, mutuwa ma bata fiye zama wa'azi a gare su ba. Da zarar an yi wata mutuwa za su fito su yi jimami na ɗan lokaci, daga baya sai su koma. A cikin wannan hira Babiyana ta yi tonon asiri game da hakikanin TikTok, ta yaya suke samun kuɗi, abin da suke ikirari na kuɗi gaske ne ko ƙarya ne, da sauran batutuwa waɗanda ta yi tsokaci a kai a cikin wannan hira.
Tabbas akwai wani ɗakin mahaukata a Dawanau. Ƙwarai, Murjawad na tuna. Eh, na yi wa wata mahaukaciya nasiha. Ka san mafiya rabi da kwatan mu 'yan TikTok matsiyata ne, mu ba mu da kuɗi, ba mu da ko sisi, sai ƙarya da fake life. Ni dai kawai na ɗauki TikTok gaskiya a sabgogin shedan da dujal na ƙarshen zamani. Saboda duk mai hankali ba zai irin wannan nau'ikan abubuwan da muke yi ba, ban cire kaina ba. Amma yanzu da kuɗi, wallahi tallahi ba zan iya yin su ba. 'Yan daudu sun yawa, karuwai sun yawa, saboda nan zaka zo ka baza kai. Barka ji in gaya maka, TikTok kawali ne number one.
Wai da
Sa yanzu kawalci ya koma TikTok. Daga mace ta zo ta sa jan bakinta, ta sa brassiere push up, ta yi abubuwa, shi kenan. Zan iya cewa ni na sa kaina saboda latest update da nake kawowa na wasu labarurruka na, mafiya yawancin su ma ba lallai gaskiya ba ne ba, dai just in yi entertaining followers ina, content ne. Amma sai na zo na yi realize mutane suna ɗauka kamar rayuwar mutane nake kawowa da sauran, saboda ka san aka ce fahimta fuska. Sai na zo kawai na ajiye suna.
Kawai kin yi amfani da wannan damar kin yayyada abin da babu shi, labarin kanzon kurege.
No, ba labarin. Ai akwai misali zaka iya jin labari da bai shafi, ina nufin 'yan TikTok, da bai shafi mutum ba, amma irin ya ɗan so yayi kama da rayuwarsa, sai ka zo misali kana faɗa don kamar irin half faɗakarwa haka, half dai labari labari haka kana faɗe, sai ka ga mutum suna directing energy ɗinsa a kanka kamar da su kake ko wani abu makamancin haka. Kana tarawa kanka maƙiya, kai kuma ba ko sisi kake samu ba, sai dai ma ka sa data kama kai ta ɓarna da time ɗinka da lokacinka da komai da ya kamata ma ka tsaya ka yi bauta Allah, kake tsaya shirman TikTok.
Duk shaharar da kika yi a TikTok baki amfana da ita ba kenan?
A'a, ba zan ce komai ba akan TikTok gaskiya. Ina da customers ina masu albarka, ina da friends ina na mutunci, ba mahaukata ba, ina da su. Ina da kuma mutane na masu hankali dai da muke wannan da su. Zaka zo ka yi game, za su sa maka gift dai da sauransu. Na amfana sosai da TikTok, sai dai in ce alhamdulillah.
Za ka yi game, me game?
Irin game ɗin da ake yi a haɗa irin wasa, za ka ga a zo a siya maka zaki, a siya maka jirgin sama, a siya maka TikTok universe, duka kuɗi ne. Tunda kaga shi zaki kusan yanzu zai iya kai 500,000 a kuɗin Najeriya. To in ka ɗan juya za ka ga kayi match, ka ɗan samu miliyan 2, 3 haka.
Miliyan 2 masu game ɗin ne suke baki ko mutane?
Mutane haka waɗanda kuke harkar arziki da su za su yi match, kai ma ka je ka siyi gift ka sa musu daidai yadda za ka iya, kai ma za ka yi su zo su sa maka, kamar dai irin dai haka, me zan ce ne, more of supporting juna. Dan wani dalilin game ɗin nan in ya tashi ya tashi, dan kaga ba laifi, alhamdulillah, dalilin game gaskiya na tashi ne.
Kuna supporting juna, suna ba da Ku ta ina kuke supporting ɗinsu?
Exactly. A game ɗin? Misali yanzu in za ka yi game, zan zo in siyi gift. In ina da 100,000 zan sayi na 100,000, in 50,000 zan sayi na 50,000. In ina da 500,000 na ga ka sa min da daidai yadda ka sa min, na ga yadda zan yi, zan siya ni ma in sa maka. Haka muke yi. To za ka tsinci kana da misali wanda za su zuba maka ɗari ɗari ɗari, kana da mutum 30, nawa ne kenan? Kaga kuɗi ne mai yawa.
Duk da wannan ribar, kwana 2 sai aka ji kiɗif, me faru?
Wallahi da na zauna ne na yi tunani, sai na ga kawai ba wani abin da TikTok ɗin nan yake amfanawa ma. Amma rayuwar 'yan arewa gabaki ɗaya sai shirme. Kana zaune sai ka ga a'a, da hankalinka da komai ka zo kana wani behaving irin na ga abu ga yadda yake, ba abin da aka koya maka ba a gidanku, ba abin da addininka ya zo maka da shi ba, sai ka ga abu ya zo yana canja maka. TikTok yana da wani irin addiction. Ni dai kawai na ɗauki TikTok gaskiya a sabgogin shedan da dujal na ƙarshen zamani gaskiya.
Shari'a ce ta zo kika koma wa'azi?
Gaskiya shirya ta zo, alhamdulillah, shirya ta zo saboda TikTok gaskiya. Daga TikTok sai wutar jahannama, iya abin da zan iya cewa.
Me yasa ake zuwa jahannama da a TikTok?
Kai, za a je jahannama a TikTok na kaga. Za ka zo ka TikTok. Yawanci 'yan TikTok ɗin nan ɗaiɗai ne suke sallah.
To.
Ɗaiɗai ke sallah. Kaga ɗaya. Akan TikTok fa za a je a tare a hotel a dalilin content creating. Ban ce duka ba, akwai na Allah akwai na kirki, amma mafiya yawancin. Na uku, za ka zo ka ga a tashi wani zagin cin mutunci da za a zo a maka, ga ƙazafi, ga sharri. Wani bai taɓa ganin ka a fili ba, amma in ya zo ya maka sharri, in kana bene na hawa 100 sai ka duro ƙasa matacce.
Wai su za su je jahannaman nan ne?
A mafiya yawancin 'yan TikTok idan ba su shirye sun koma ga Allah ba.
Da kin faɗi irin aikin da wanda yake kaza da wanda yake kaza, wane yana ciki, wane yana ciki.
A'a, misali da wanda yake zuwa da wanda ai wane yana ciki, ni wannan na riga na gama da su saboda wasu shashashu ne, ba zan iya kiran sunan shashasha ba da ba zai amfana min komai ba a rayuwa. Kawai dai zan iya faɗan halayen annamimancinsu da suke yi. Misali, ka zo ka sa mutum a gaba, ba abin da ya maka, bai ɓata maka ba, bai maka komai ba, baka san tarihin shi ba, ka zo ka yi mai cyber bullying, ka mai kai tarnishing image ɗin shi har ya ji rayuwar shi ba ta mai daɗi. Ai haƙƙi kake ɗauka, Allah bai yafe haƙƙin wani. Sannan ka zo ka rinƙa yaɗa alfasha da munkari. Kai baka ga yawan 'yan daudu yayi yawa ba yanzu? Ai dalilin TikTok ne. 'Yan daudu sun yawa, karuwai sun yawa, saboda nan zaka zo ka baza kai. Bar ka ji in gaya maka, TikTok kawali ne number one. Shi yasa yanzu kawalci ya koma TikTok.
Wai da kike
Daga mace ta zo ta sa jan bakinta, ta sa brazier push up, ta yi abubuwa, shi kenan wani zai je ya mata DM ya ce ga zance ga magana. Duk ai muna gani mun sani.
Duk da kike faɗan wannan, ke a wani aji kike a TikTok ɗin?
A ni gaskiya yanzu ina layin mutanen Allah.
Kin yabi kanki.
Eh, kuma duk wanda ya ji haushi na saboda na koma ga Allah, ba zan da yi zagi ba.
Ba tone tone ba, a baya fa?
Eh, a baya na ce maka an yi wannan shirman da ni due to depression. Ka gane, I was not in my right state of mind, saboda duk mai hankali ba zai irin wannan nau'ikan abubuwan da muke yi ba, ban cire kaina ba. Amma yanzu da kuɗi, wallahi tallahi ba zan iya yin su ba. Da kuɗi da gida da mota.
Me yasa miki depression damuwa? Me yasa miki depression ɗin?
Mutuwa aure na.
Kina son auren ki?
A'a, waye ba zai so aure ba? Wanda aka haife shi cikin sunna ai dole ya so aure.
Me yasa ba za ki koma yanzu ba?
Kai, ina son ɗan yi cooling off temper ɗina, ɗan yi.
To ashe ba auren ne matsalar ki ba ke.
A'a, matsala na ce, amma dai ka bari in gama samun magani. Ai yanzu ina shan magani, sai na gama shan magani na tukuna.
Maganin me?
Depression, anti depression.
Wani kwan aka ce yana shan magani sai a ce kwakwalwar da matsala.
To duk ɗaya, ai dama 'yan Najeriya baka lura ba ɗaya ne masu hankali, ai dukan mu haka take. In ba depression zaka ga akwai usulin ciwon haukan, ai duk a haka ake. Ɗaya ne masu hankali.
Me ya haɗa ki da Murja?
Kasuwa ce Murja?
Kin fi ni sanin wace ce ita.
Wallahi ban ma sani ba.
Wa kika yi wa nasiha kwanan nan?
Eh, na yi wa wata mahaukaciya nasiha.
Me take yi kika yi mata nasiha?
Zagin malamai, tabarruji, nuna jikinta da dai sauransu.
To da kika yi mata wannan nasihar, me ya biyo baya?
Sai na ga wasu 'yan daudu maƙiya Allah sun fito suna ta tsalle suna haushin kare. Wallahi, ni kuma ka san ba ni da lokacin mutum.
A'a.
Sai dai in yi min abu, tun da a ilimance ake, in sa 'yan sanda in kai su ƙara su yi min ram da su. Shine kawai na.
Babiyana ta ji tsoron Murja.
Babu komai. Amma Murja wai kasuwa ce ko mece ce?
Kin fi ni saninta, ai tare ƙawa ce ai.
Ok, tabbas akwai wani ɗakin mahaukata a Dawanau. Ƙwarai, Murja Ward, na tuna.
Wannan kalaman da kike faɗa sai wani ya ce kamar kin ji zafin abin da ta yi miki ne yasa kike ta bagarawa kina nuna baki santa ba.
Haba Alhaji, in dai kana business kana samun kwabo da taro, ai me zai bani haushi? Don't I look okay to you? Ka samu aiki.
Amma sai a ce kamar ta fi ki rufin asiri.
A garin maƙaryata ba?
Kasa akwai masu fake life. Yawwa, ba mu yi magana yan fake life ba, bari ni in sa maka a bakin ka. Ka san mafiya rabi da kwatan mu yan TikTok matsiyata ne mu, ba mu da kuɗi, ba mu da ko sisi, sai ƙarya da fake life.
Kamar su waye suke nuna su masu arziki ne kuma ba arziki?
Akwai dai masu arziki, zan iya kira maka mutum ɗaya zuwa biyu. Akwai irin su Sayyida Sadiya Haruna, akwai irin su Lahot, sai kuma ba za a rasa masu arzikin ba.
Kin faɗi wayanda su kike amfana da su kawai.
Ba sai ina amfana da mutum ba, waɗanda mutane al'umma suke amfana da su. Dan ni yanzu Allah na tuba, ai ni na kawo ƙarfin da ba sai na amfana da wani ba.
Duk tarin arzikin Murja da followers, ban jikin faɗe ta a wannan tsarin ba.
Next question.
Abin yana damun ki, naga idan ki ya canja.
Ka gane? Kai ma ka san ba za ka yi sama ba ka dawo baya. Ka gane me nake nufi? In like in na yi gaba na ƙara, ai da ƙiƙi shi ke maimaita aji, to na gaba yayi gaba, na baya sai labari ai.
Wa yake maimaita ajin a cikin mutanen nan?
Misali yanzu kana min tambaya da ba shi kenan ba, wadda ma bata ma kai ba, ni to me bata kai ba ma har in kira sunan, to kuma kana yi min zancen ta, kuma sai in tsaya ina ba da ansa.
Duk mutumin da ya ce shirya ta zo masa kamar yadda kike ikirari, ya kamata ka rungumi kowa wanda baya cikin shiryar ka zai zama ƙawarka.
Ka rungumi wanda yake so ya shiryu. Ai ko uwarka na maka addu'a kan cewa wane ya shiryu, sai Allah ai yana duba zuciya. Yana duba zuciya. Wanda yake yaƙi da addinin Allah, to me za ka yi masa?
Yanzu faɗa ake tsakanin masoya Babiyana da masoya Murja. Me nasiha ki gare su gaba ɗaya?
Wallahi ni na ce kan wanda ya shiga min faɗa.
Kin isa wa kanki?
Na faɗa muku kar wanda ni ya shiga min faɗa. Dalili, ina gaya wa mutane, ko Jalil Gora sai da na gaya mai ɗazu. Na ce ni kan wanda ya shiga min faɗa. Na gaya wa Khadija ma, wata 'yar fim, na ce kan wanda ya shiga min faɗa. Dalili shine ni da wannan haushin kare da ake yi, mutum in ya isa ya neme ni, ya san location ɗina, ya zo ya nuna min isassa. Za ka ringa faɗa ne da wanda bai isa ba, wanda yana neman ya zai iya ci abinci. Allah isa waƙe. Ai ni yanzu sai dai in yi faɗa da matar Tinubu, ita ce daidai da ni wallahi.
Ke ma fafutukan me zaki ciki ke?
Oh, cap. Na gaba ai yayi gaba.
Ɗazu fa kin ce akwai masu ƙarya arziki ba.
Wallahi ni bana ƙarya arziki, kowa ya san da ba ka taɓa gani na je na fasta ina da wani abu, amma daidai gwargwado ina da arziki, ni mai arziki ce. Dan ni yanzu ina ji na sai dai in kara da matar Tinubu gaskiya.
Murja ta ce ita take saya miki kayan shaye-shaye.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To yanzu da ka gani a fili, ka ga na yi kama da 'yar shaye-shaye? Ka san sharrukan mutane, junkie, ka san junkie.
Ke fa kika ce shirya ta zo miki. Kin ga za a iya yadda da magana.
Ko a da in ka tambayi waɗanda na yi aiki da su san su, ai ɗan shaye-shaye ya fita daban. Ɗan shaye-shaye zaka ga ba za ka rasa shi da halin sata ba, ba za ka raba shi da halin hauka ba, duk ire-iren wannan. Ni ko duk wanda ya sani a cikin nutsuwa ta kullum yake gani.
Wace ta taɓa yin aski?
Ni ce nan na yi aski.
Wannan ɗabi'a su waye?
Ɗabi'a masu ciwo a musulunci, waɗanda suka yi ciwo. Jijiya ce aka nema ta kaina, kuma sannan an ɗauki hoton kaina due to health.